Ce a cikin tarihin gwamnatin mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan abin da yake ta yi dama ba abin mamaki ba ne, tunda ya zo yake ta mana kaɓakin arziki ga waɗannan gidaje namu domin tausayawarsa da kuma mutunta mutane kamar yadda aka san shi da su. A wannan sallan ma, alhamdulillahi, ya taimaka wa wayannan mutane masu larurar ƙwaƙwalwa na santa guda 13 da suke jiha da kayan abinci da man girki, wato shinkafa da man girki, da kowace santa an ba ta sa guda ɗaya. Sannan kuma akwai itace, akwai sauran kayan miya da za a saya domin su ma a gwangwaje su, a nuna musu cewa su ma mutane ne. Kuma muna godiya, mai girma gwamna. ‘Yan uwana wanda muka taru a nan gurin, in za mu iya tunawa, shi ajiye mutum kawai ya samu lafiya ba shi ne babban abu ba, amma a dawo da shi kan hanya, ya dawo ya zama ya san me yake yi, ya kuma shiga harkoki irin na mutane wanda zai iya taimakawa, shine babban magana. A wayannan mutane muna taimaka musu, musamman ina godiya ga su center officers da suke kullum su suke tare da wayannan mutane, suke ɗaukar ɗawainiyarsu, su yi musu komai da ka sani na rayuwa. Domin aka ce Allah ya jarabce ka da cutar a maganar ƙwaƙwalwa, to sai dai ka ce Allah ya dawo da mutum ya dawo kan hanya, domin wani abu ne da yake zama mutum bai san ma ina yake ba. Kuma ko da ya warke din ma, wani lokacin sai ka ga in ba yana samun kulawa irin na wayannan mutanen da ake ba, sai ya manta da ƴan uwansa ma gabaki ɗaya, domin ƙwaƙwalwar ce ta dagule ta zama ba abin nan. To kuma wayannan matsaloli da muke samu a jihar mu ta Kano, mun sani cewa kashi 80 yaranmu ne da ba su rabu da shaye-shaye ba. To kuma abin baƙin ciki shine ko da an kawo su, mun zo mun dawo da su kan hanya, sun daina shaye-shaye, sun samu lafiya, idan muka ba iyayensu da masu riƙe da su cewa ku je ku kula da su, a rinka ba su magani, a samu sana'a da za su sa su a kan hanya saboda su kaucewa gudun komawa gidan ruwa, sai ga wani lokacin bayan wata 3 sai ga an kuma ɗauko mana mutum jage-jage ya dawo ya sake komowa halin da yake da. Wannan muna baƙin ciki da wannan ɗabi'a, kuma muna fata jama'ar jihar Kano za su yi amfani da wannan dama cewa dan Allah, duk wannan Allah ya sa ya samu ɗan uwansa da irin wannan jarabawa, ba a jefar da mutum, ba a cewa a ƙyale shi ita yawo akan titi. A yi ƙoƙari a taimaka masa domin shi ma ya zama wani a cikin rayuwa. Ba na mantawa, alhamdulillah, wata 2 da suka wuce mai girma gwamna ya ba mu kuɗi wanda muka tara dukkan manyan masu taimaka mana wurin aiki, muka zagaya jihar nan, inda dama mun gaya masa a ƙananan hukumomi guda takwas za mu bi, za mu kame duk mutanen da suke da larurar ƙwaƙwalwa. To abin mamaki, da yake an daɗe ba a yi wannan program ɗin ba a state ɗin wajen shekara 10, sai ya zamanto cewa lokacin da muka yi wannan zagaye da daddare da rana, mun iya kama a mutane 205 a ƙananan hukumomi huɗu ne kawai. Wannan a wancan lokacin mun rubuta wa gwamna cewa a ƙananan hukumomi takwas za mu tara mutum 184, amma kaga a cikin ƙananan hukumomi huɗu kai kaɗai mun samu 205, wanda kaga abin ya yi yawa. Saboda haka a yanzu ma muna ƙoƙari mu ga cewa, ko da yake kuma mun rubuta cewa muna son a sake ba mu dama mu sake ƙarasa ƙananan hukumomi guda huɗu na ƙwaryar birni, kafin kuma daga baya mu shiga a sauran ƙananan hukumomi guda 36 na jihar Kano. Muna fata muna yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi. A daga ƙarshe, kamar yadda na ce, muna godiya ga sakataren gwamnati da mai girma sakataren gwamnati Alhaji Umar Faruk Ibrahim, saboda ayyukan da yake ta yi na ƙoƙartawa ya ga cewa wannan gwamnati ta tafi daidai. Kuma a wannan gaba shi kansa Alhaji Jalo, babban sakatare na REPA a ofishin shi kansa mai girma sakataren gwamnati, mu mun san abubuwan da yake kullum ƙoƙarin ya addaba domin a sami ci gaba a jiha. Shi kanshi mai girma sakataren gwamnati yana takama da shi ƙwarai da gaske, da shi da Hajiya Mai Mota Bilkisu, wacce take ita ce mai kula da ma'aikata na yanzu, sabuwar shugaban ma'aikata ta yanzu. Ba zan manta da, kafin in gama, ba zan manta da Hajiya Amina Yar Gaya, wacce take kula da babbar ministry ɗinmu ta humanitarian affairs, da kuma irin faɗi tashi da kullum yaya za a yi, yaya za a yi mu haɗa kai, mu ba da haɗin gwiwa, mu ga cewa mun yi abin da za a ce a jihar mu ta samu ci gaba. Ina yi wa babban technical advisor na ministry, Dr. Aminu Magashi, da DG ta KASPA, da shi kansa SA support group, da kuma sauran masu taya mu aiki a koda wani lokaci, musamman NEMA, Red Cross da sauran ƙungiyoyi na gwamnati da kuma masu ƙoƙarin su taimaka domin ayyukanmu su ci gaba. Muna fata Allah ya sa wayannan taro da muka yi ya sa masa albarka, ya sa mu yi sallah lafiya, kuma ina fata kowa zai koma gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na.